Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta haramta wa ɗalibai mata a ƙasar karatun ungozoma da aikin jinya. Shugaba Joe Biden na Amurka na fadar gwamnatin Angola, inda zai gana da shugaban ƙasar don tattauna batun tsaro da kuma cinikayya. A Najeriya, gobara ta laƙume aƙalla shaguna 50 a kasuwar bayan tasha da ke Damaturu, babban birnin jihar Yobe.
Akalla a shagon nan ba inda zaka ce zaka tada ko ka sake mata gyara ta gyaru. Blocks ma din sun zuzzube. Damage ne wanda ko kwano ba abin da zaka amfana da shi a ciki.
A jamhuriyar Nijar kuwa, al'umma na ci gaba da jinjina wa sojojin ƙasar sakamakon farmakin da suka kai wa 'yan bindiga waɗanda suka yi kama guri zauna a yankin Tera da ke jihar Tilaberi.
Suna jin daɗi, amma alhamdulillah, tun da sabon kwamzon ya zo, ko yau ma da mutanen sun kai kasuwa normal sun ka dawo, sun yi occupy zone duka. Dauka tun Tartaku zuwa Foleko zuwa Goruwar zuwa Kokoro, duk sojawa ne, muna jinjina musu.
Waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta haramtawa ɗalibai mata a ƙasar karatun ungozoma da aikin jinya. Daman karatun kula da lafiya shi kaɗai ne fannin da Taliban ɗin ta bar mata su yi a matakin gaba da sakandare. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun ce ma'aikatar lafiya ta bayar da umarni ga manyan makarantun da ke koyar da aikin ungozoma da aikin jinya da kada su yi wa mata ɗalibai rajista. An ga wasu hotunan bidiyo da ake ta sanyawa a shafukan sada zumunta da muhawara, wanda mata a manyan makarantu da dama suka nuna ƙin amincewarsu da matakin. 'Yan mata da dama sun koma ɓangaren karatun kula da lafiya saboda hukumomin Taliban ɗin sun haramta musu shiga makarantun sakandare da jami'a. Shugaba Joe Biden na Amurka na fadar gwamnatin Angola, inda zai gana da João Lourenço don tattauna batun tsaro da kuma cinikayya. Taken Amurka kenan bayan da shugaba Biden ya isa fadar gwamnatin Angolan. Wannan ita ce ziyarar da ya taɓa kaiwa yankin Afirka a kudu da hamadar Sahara a matsayin shugaban ƙasa. Kuma ita ce ziyarar ƙarshe zuwa wata ƙasa da zai yi a matsayin shugaban ƙasa. Gwamnatin Amurka na goyon bayan wani aikin gina layin dogo mai nisan kilomita 1,300 da za a yi, wanda zai haɗa da ƙasashen Angola da Zambia da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Za a gina layin dogon ne da nufin sauƙaƙa fitar da albarkatun ƙasa da ƙasashen ke da su zuwa wasu ƙasashen. Daga bisani shugaban na Amurka zai ziyarci gidan tarihin da aka yi cinikin bayi. Kotun tsarin mulki a Georgia ta yi watsi da ƙarar da aka shigar ta neman sauya zaɓen 'yan majalisar dokokin da ake ta takaddama a kai. 'Yan adawa da kuma shugaba da ke goyon bayan Tarayyar Turai Salome Zourabichvili sun shigar da ƙara inda suke zargin an yi katsalandan a zaɓen. An ayyana jam'iyyar Dream Party da ke goyon bayan Rasha a matsayin wadda ta yi nasara. An kwashe dare 5 a jere ana zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a babban birnin ƙasar Tbilisi, abin da ya janyo har Prime Minister ƙasar ya dakatar da tattaunawar da ake akan batun shigar Georgia cikin Tarayyar Turai.
პასუხისმგებლობას ამ დღეებში განვითარებულ მოვლენებზე, რა თქმა უნდა, ვერ
Prime Ministan ƙasar kenan ke cewa 'yan adawa ne suka haddasa wannan tarzoma da ake a 'yan kwanakin nan, alhali kuma suna gida ko ofishinsu a ɓoye. To su sani cewa ba za mu ƙyale su hakan nan ba. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya bayyana lamarin a matsayin babban abin damuwa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya yi gargaɗin cewa Lebanon za ta ɗanɗana kudarta matuƙar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a makon da ya wuce ta lalace. Ya ce idan har aka kuskura aka ci gaba da yaƙi, to Isra'ila ba za ta rarrabe tsakanin 'yan ƙasa da kuma 'yan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ba, kuma za su ci gaba da faɗaɗa har-haren su har zuwa ma inda ba a yi zato ba. A jiya Litinin wasu har-har ta sama da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon suka yi sanadin mutuwar mutum tara. Dukkanin ɓangarorin biyu dai na zargin juna da saɓa yarjejeniyar. Ana ci gaba da faɗa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da nufin dakatar da faɗan da ake tsakanin 'yan tawayen M23 da kuma sojojin ƙasar. Rikicin ya ɓarke ne a arewacin lardin Kivu. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta zafafa hare-harenta da take kaiwa tun shekaru 2 da suka wuce. Ƙungiyar ta ce tana faɗan ne domin kare muradun 'yan ƙabilar Tutsi daga mayaƙan Hutu Waɗanda shugabannin su ke da alaƙa da kisan kiyashin da aka yi a Rwanda a shekarar 1994. Rwanda dai na musanta cewa tana goyon bayan 'yan tawayen M23. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a watan Yuli an tura akalla dakarun Rwanda 3,000 zuwa gabashin Congo. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, rahotanni daga Afghanistan sun bayyana cewar gwamnatin Taliban ta haramta wa ɗalibai mata a ƙasar karatun ungozoma da aikin jinya. Kafafen yada labarai sun bayyana cewar ma'aikatar lafiya ta umarci makarantun koyar da aikin ungozoma su daina yi wa ɗalibai mata rajista. Wasu hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mata suka yi zanga-zanga a makarantu da dama. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
BBC ta yi magana da ɗalibai masu koyon aikin jinya na unguwar zoma aƙalla guda bakwai da wani malami guda ɗaya a faɗin Afghanistan, ɗalibai uku daga Kabul, ɗaliba ɗaya da malami ɗaya daga Herat da ke yammaci, ɗalibai biyu daga Badakhshan da kuma ɗaliba ɗaya daga Mazar-i-Sharif da ke arewaci, kan rahotannin da ke nuna an dakatar da horar da ɗaliban koyon aikin jinya na unguwar zoma. Duk sun tabbatar cewa an ce musu an kulle makarantun kuma ba za su shiga aji ba daga yau. Shugaban makarantar a Herat ya faɗa wa BBC cewa hukumomin Taliban sun ba su umarnin rufe makarantun mata da ke yankin har sai wani lokaci da ba a riga an bayyana ba. Wata ɗaliba daga makarantar horar da unguwar zoma da ke Kabul ta shaidawa BBC cewa bayan ta gama karatunta na yau, malaminta ya ce ma ɗaliban ajin kar su dawo makarantar daga gobe, sai dai malamin bai yi musu bayanin dalilin shi na cewa kar su zo ba. Wata 'yar gwagwarmaya ta aika wa BBC bidiyo da dama da ke nuna mata a yankunan Badakhshan da Herat suna gudanar da zanga-zanga kan sabbin takunkuman da aka sanya wa makarantun. Da suka nemi samun tabbaci daga gwamnatin Taliban, babban mai magana da yawun gwamnatin ya shaidawa BBC cewa ba shi da masaniya kan labarin kulle makarantun. Ya ce zai fi dacewa su tuntuɓi ma'aikatar lafiyan kai tsaye domin samun cikakken bayanai.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar. Daga batun hana mata karatun aikin jinya a Afghanistan za mu je Najeriya, inda wata gagarumar gobara da ta tashi a tsakar daren Talata a kasuwar Bayan Tasha da ke Damaturu, babban birnin jihar Yobe, ta ƙona kimanin shaguna 50, al'amarin da ya haifar da asara mai yawa. Shaidu sun ce gobarar ta tashi da misalin ƙarfe 2 na daren Talata lokacin da jama'a ke bacci, kuma ta laƙume shagunan da ke makare da kayan sayarwa daban-daban da aka kiyasta kuɗinsu zai kai miliyoyin naira. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahotannin na cewa an yi asarar kayan shaguna da wutar ta cinye kurmus a kasuwar ta Bayan Tasha, abin da ya jefa 'yan kasuwa da dama cikin tashin hankali, inda baya ga hasarar ta miliyoyin naira, galibin shagunan da suka cuta kuma sun zama kango. Malam Rabiu Muhammad ɗaya ne daga cikin waɗanda shagunan su suka ƙone, kuma ya bayyana min cewa ya hasarar da ta kai miliyoyin naira.
Kamar ƙarfe 2n dare sai kawai ganin waya ne tana ringing. Suna ɗauka aka ce mun ka fito. Wuta ya kama shago, ka fito. Gaskiya a iya shago na kawai za a iya samun asara kamar ta miliyan 30. Daura da shago na kuma akwai shago mai gida wanda akalla ya kai girman shago uku a haɗe, wanda na tunanin akalla a ƙasar ya asara ta kai ta miliyan 300.
Waɗanne kaya ne kuke sayarwa a waɗannan shaguna?
Akwai kayan mata da irin mayuka haka na mata na shafe-shafe da su kayan sarakuna dai haka na 'yan mata haka.
Baya ga masu shagunan da ke da kaya a cike da gobarar ta yi wa ta'adi, kuma akwai waɗanda ke da rukunin shagunan da suke bayarwa haya da suka ce ba su samu tsira da ko fallon kwanon rufi ba, kamar yadda wannan da hakan ta shafa ke cewa.
Shagunan mu ne mu duka shagunan, sai kanne na kuma mutum biyar suna da shaguna suna sayar da kaya a ciki.
Shagunan sun kai kusan guda nawa na?
Kalla gaskiya shago ya kai 24 namu wanda ya ƙone, banda makwabtan mu.
Kamar duka har rufin ne da bangon ya samu matsala ko wani ɓangare na shagunan ya cuta?
A shagon nan ba inda zaka ce zaka tada ko sake mata gyara ta gyaru. Blocks ma din sun zuzzube. Wannan damage ne wanda ko kwano ba abin da zaka amfana da shi a cikin shagunan.
Kazalika bayanai dai sun ce jami'an hukumar kashe gobara sun samu isa wurin cikin gaggawa, inda suka yi iya ƙoƙarin su wajen kashe wutar tare da hana ta ci gaba da yaɗuwa. Na tuntuɓi sakataren zartaswa na hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Yobe SEMA, Dr. Muhammad Goje, wanda ya bayyana min irin matakan da suka ɗauka wajen daƙile gobarar da ma shirin gwamnatin jihar ta Yobe na bayar da tallafin gaggawa ga waɗanda ibtila'in gobarar ya shafa.
Masu agajin gaggawa na kashe wuta da agajin gaggawa na SEMA aka garzaya wurin, aka yi da iya abin da za a yi. To.
A zuwa yanzu dai mun je mun yi kididdiga, mun bincike, mun dudduba, kuma kididdigan ya ƙara nuna cewa yaran shaguna sun kai sama da 100 da wani abu da wannan abun ya shafa, wanda shagunan su kayan su ya ƙone. Babu wani rauni, babu rai da aka rasa.
Kawo yanzu akwai wani mataki da ita gwamnatin jihar Yobe ta ɗauka don ganin an tallafa wa waɗannan mutane da suka yi hasara?
Mai girma gwamna ya ba da gaggawa kai musu ɗauki na naira miliyan 20 kafin a gama bincike da ƙididdiga. Dole tun da dai wasu sai sun fito za su samu abin da za su ci, akwai yaran gida, akwai kuma ga yanayi da ake ciki na tattalin arziki, dole a samu wani abu da za a ba su don kafin a gama ƙididdiga a samu kiyasin abin da aka yi asara.
Menene watakila kuka gano wanda ya zama musabbabin ita wannan gobara?
A ƙasar dai zuwa yanzu dai ƙwararru suna bincike a gano me ya faru, amma dai bayan an kashe wutan an ga wasu silinda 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 a wurin wanda akasari yanzu akan amfani da kamar tukanen gas wanda ake amfani da shi a madadin man fetur na janareto a wasu ɗan wurare ɗaya biyu an samu, amma dai ba a san asali abin da ya jawo wannan ibtila'in ba.
Wato kamar tukanin gas kenan. Bayanai na cewa akwai jama'a da dama da ke korafi akan yadda har kawo yanzu gwamnatin jihar Yobe bata buɗe sabuwar kasuwar zamani ta Damaturu da aka kammala ba, abin da ya sa 'yan kasuwa ke gudanar da kasuwancin su yadda suka ga dama, kuma hakan ke haddasa cinkoso da rashin tsari. Wannan dai na zuwa ne shekara ɗaya da wata wuta makamancin wannan ta tashi a kasuwar ta bayan tasha, inda ta lalata shaguna da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin haɗin kan arewacin Najeriya wato CNG ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta janye ƙudurin dokar haraji da ya gabatar wa 'yan majalisar ƙasar, saboda a cewar su ƙara harajin ba shi da wani amfani ga tattalin arzikin Najeriya. Haka kuma CNG ta ƙara da cewa gabanin gwamnatin ta Najeriya ta wannan doka, ya dace a ce ta shawarci gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki daga kowane ɓangare don samar da abin da zai samu karɓuwa a tsakanin 'yan ƙasa. To sai dai fadar shugaban na Najeriya ta bato ta mayar da martani tana mai nanata cewa ƙudurin harajin ba zai jefa yankin arewacin ƙasar cikin talauci ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar ta Coalition of Northern Nigerian Group wato CNG ta ce gabatar da wannan ƙuduri da gwamnatin Najeriya ta yi tun da farko ma ba daidai ba ne, sannan kuma abu ne da ba komai zai haifar ba illa ƙara jefa talakawan Najeriya cikin halin ƙaƙanikayi da matsin rayuwa baya ga wanda suke fama da shi tun bayan da gwamnatin Najeriya ta janye tallafin man fetur. Haka kuma ta ce yayin da ƙasashe masu yawa ke rage harajin da suke karɓa don sauƙaƙawa al'ummarsu, maimakon gwamnatin Najeriya ta koyi da su, sai ta zaɓi gallaza al'ummarta. Sharif Ashir Nastura shine shugaban ƙungiyar ta Coalition of Northern Nigerian Group wato CNG, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi, su ne suka haɗu suka yi making ƙasa. To yayin da ka zo maganar zancen abu da ya shafi kamar tara haraji da raba shi, bai kamata mutum ɗaya a cikinsu ya ware ya je ya tsara dokoki shi shi kaɗai ba.
Amma ai gwamnati ta ce ta kwamiti ta kafa.
Ai rashin gaskiya ne. Yanzu misali ya kamata a ce da ta ce za ta yi kwamiti, sai ta ce to gwamnoni, tunda ku ne sub nationals, ku kawo naku membobi mu haɗu mu zauna mu ga ya za mu gyara tsarin haraji da karɓar haraji a ƙasa.
Ba shi za ta tura shi majalisa ba tun da dukkanin su ma masu yin dokoki ne.
To ai ba majalisa ta kai, ai majalisa ba ga ba majalisar dokoki ai ba gwamnoni ba ne. Kamata ya ta zauna da gwamnoni su yi wannan abu da farko tukunna. Gwamnonin nan su ma su tuntuɓi ƙananan hukumomi, su tuntuɓi ragowar al'umma a kai, domin magana ta gaskiya duk harajin nan da ake tarawa ina ka ga amfaninsa ga shi ɗan ƙasar da yake ba da harajin?
Me yasa ba za ku kyautata wa gwamnatin zato ba?
To maganar yunƙurin tada komaɗa na tattalin arziki da duka guda abubuwan da suka zo da shi yanzu, na farko da maganar harkar man fetur da wutar lantarki da maganar dala da magana daɗa jefa shi mutumin ƙasar nan a cikin masifar wahala da talauci da tsananin rayuwa aka yi. So da haka babu wani abu yanzu in aka zo da shi mutane za su kalle shi su ƙaddara zai zame musu alheri. Ba ma goyon bayan wannan ƙara haraji da ake so a kan 'yan ƙasa da kamfanika. Ga kaya sun stocking sun haura na trillions, ba a iya siyan kayayyakin. Yanzu mutane abin da kurin suke yi fa dole shine abinci. Wallahi ko magani yanzu ba kowa yake iya siyan magani ba a rayuwar ƙasar nan saboda wahalar rayuwa. An takure mutane, an maida mutane kawai tunaninsu gaba ɗaya tsaya na abincin da zan ci na dare, in na ci na dare abincin da zan ci na safe, in na ci na safe abin da zan ci da rana. Shine kurin inda aka takure tunanin mutanen ƙasar da himmarsu a iya gurin. Amfani mu a gurinmu shi harajin ma kwata-kwata ƙara shi da ɗora 'yan ƙasa shi ba shi da amfani.
Yayin da ƙungiyar ta CNG ke wannan batu, Fadar shugaban Najeriya ta nana cewar dokar harajin da ta gabatarwa da 'yan majalisar ƙasar babu wani tanadi da zai talauta yankin arewacin ƙasar ya kuma azurta Legas. A wata sanarwa da fadar shugaban na Najeriya ta fitar a ranar Litinin mai ɗauke da sa hannun mai ba shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Mr. Bayo Onanuga, ta ce canza hanyar samar da kuɗaɗen na hukumomi irin asusun tallafa manyan makarantu da hukumar kula da kamfanonin kimiyya da fasaha ta ƙasa ba yana nufin an soke su ba ne. Haka kuma ta ce ƙudurin dokar babu wata illa da zai yi wa tattalin arzikin ƙasar. A cikin watan Oktoban da ya gabata ne Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta miƙa wasu ƙudurorin haraji guda huɗu wanda ta ce idan aka amince da su za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sai dai duk da gwamnonin ƙasar da Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya suka shawarci shugaban na Najeriya da dakatar da wannan dokar harajin, amma Tinubun ya ce a bar majalisa ta yi aikinta. Sai dai tun bayan tura majalisar wannan ƙuduri da ake ta faman cece-kuce a kansa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin za ku ji kalubalen da masu buƙata ta musamman ke fuskanta a Najeriya. Yanzu kuwa za mu je ƙasar Ghana. Yayin da ya rage saura kwanaki 4 a gudanar da babban zaɓen ƙasar, 'yan Ghana na ci gaba da ficewa daga manyan birane zuwa garuruwansu na asali domin jefa ƙuri'unsu. Sakamakon haka dai ana samun ƙarancin motocin sufuri da kuma cincirindon fasinjoji da kayayyaki a tashoshin mota. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga Kumasi.
To yanzu haka dai ina a cikin tashar motar da aka fi sani da Ghana Station da ke nan tsakiyar birnin Kumasi, kuma a daidai wannan lokacin wannan tashar tana cike jim da mutane masu shirin tafiya. Kuma ko da yake wannan tashar a koyaushe tana da hada-hada, amma dai an shaida mana cewa ta yi cikar kwari ne saboda yadda mutane ke tafiya zuwa garuruwansu na asali domin yin zaɓe. Yanzu ma gani tare da wata wadda da gani ba tambaya za ta yi tafiya ne saboda zaɓe, domin tana saye da rigar jam'iyyar NDC. Me sunanki?
Sunana Zainab.
Ina za ki je?
Za ni Tamale.
Me za ki je yi a Tamale?
Za ni gida in je in vote.
Ki jefa ƙuri'a?
Eh, za ni vote.
Me yasa za ki tafi gida ki vote?
Eh, vote na na gida. Vote nan ya yi very important to me.
Yana da muhimmanci sosai a gare.
Ban je ba na tuce kaina.
Kin ce wannan zaɓen yana da muhimmanci a gare ki, me yasa?
Abin da ya sa yanzu duniya ya yi muna ƙarfi ko wahala ƙwarai. Yanzu ba abincin talaka. Ba wanga abinci ban da shi na yayi dabara da shi. Ba wani aikin da za ka ce wanga aikin na taba ya mini komi ya bata. Shi yasa muna roki Allah, Allah wanda zai kai ta gida duka je yi zaɓe, Allah ya kai mai shi lafiya, mu cire mutanen ga kai wahala mu ya rage.
Nan kuma ga mutane da wani fasinja shi ma mai shirin tafiya. Malam, ya sunanka?
Sunana Marwan Mustapha.
Marwan Mustapha, ga ka a tasha, ina zaka je?
Zani Nalerigu, North East Region, da ikon Allah za mu je mu yi zaɓe na Bawumia.
Ki kaɗan NPP ne ke?
Eh, ni NPP ne.
Me yasa kake son ka je ka yi zaɓe a wannan karon?
To, abin da yasa nake so in je yi zaɓe, Bawumia tun da ya zama dan wanmu ne, dan tudu ne. To gashi kuma da suka zo cikin alamarin su, ni hakan ga diyana ya je free education. Ya samu free education, ya je ya kare school. Gashi yanzu ga kuma an kuma ba su youth employment. Ya so Aiki.
Ba shi aiki.
Eh, so abin da ya ce muna so mu je mu continue, sai Bawumia ya kuma ci gaba. In Allah ya yarda. Asa mun duba abubuwan da suka zo suka yi muna. Sun yi abubuwa da yawa. Yanzu ga da tudu ka shiga cikin gidaje mu na ba hanyoyi gwata-gwata ba yi ba, yanzu ga an yi muna duka.
Sakamakon hakan dai ana samun ƙarancin motocin sufuri da kuma cincirindon fasinjoji da kayayyaki a tashoshin mota, in ji Hussein Ibrahim, mai kula da layin Kumasi zuwa Nalerigu a wannan tasha ta Ghana Park.
Passengers dai sun kara da yawa saboda vote na kowa yana so ya je ya yi vote. Yanzu haka muna cikin wahala kan motoci. Passengers da yawa sun fito Accra suka sauko nan suna bidan lori. Da yawa kuma sun fito a faran place.
Bayanai dai sun nuna cewa tun kimanin makonni 3 da suka wuce ne aka lura da karuwar kwararar mutane zuwa garuruwansu na asali domin yin zaɓe, Wata manuniya ga yadda 'yan Ghana suka ɗauki wannan zaɓen na bana da muhimmanci. Wani abu da ya ƙara ba da gudunmawa ga wannan ficewar dai shine yadda 'yan siyasa, musamman daga manyan jam'iyyun NDC da NPP, suke shatar manya-manyan motoci domin jigilar magoya bayansu zuwa mazaɓunsu kyauta. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Kumasi, Ghana.
To daga Ghana za mu je Jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar suka ƙaddamar da wani gagarumin farmaki ta ƙasa da ta sama don kakkaɓe 'yan bindigar da suka yi kaka gida a yankin Tera na jihar Tilaberi, inda suke yawaita kai hare-hare a baya-bayan nan. Wannan dai shine karon farko tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula da dakarun ƙasar suka samu irin wannan nasara akan ƙungiyoyin masu da'awar jihadin da kuma zafafa hare-hare akan jami'an tsaron ƙasar da kuma farar hula. Ga rahoton Cima'illa Isufu.
A cewar wata majiya ta kusa da tsaron ƙasar, sama da 'yan bindiga 100 ne kawo yanzu dakarun ƙasar ta Nijar suka aika lahira a yankin na Tera. To ranar Lahadi ne dakarun suka kaddamar da wannan gagarumin farmaki na haɗin gwiwa ta ƙasa da ta sama na wasu rundunonin sojin ƙasar a yankin Gorowal da Tera. Kuma tuni ma hotunan gawakin 'yan bindigan da aka fatattaka a saman baburan su suka karafaɗe shafukan sada zumunta. Majiyar ta ƙara da bayyana cewa dakarun ƙasar ta Nijar sun ma 'yan bindigar ƙofar rago a ƙauyen Taratako don fatattakar su. Ko a daren jiya dakarun sun kwana suna ma 'yan bindigar ruwan wuta da bama-bamai, lamarin da mazauna yankin suka ce ya daɗaɗa musu rayuka sosai, kamar yadda wannan mazaunin yankin ya shaida mana.
Mutanen Tera suna jin daɗi, sun ce rabon su da irin wanga wallahi shekaru da shekaru suna ta hada daji su da 'yan ta'adda wallahi. Amma alhamdulillah tun da sabon kwamzon cin ya zo, wallahi alhamdulillah mutane suna jin daɗi wallahi, ana jinjina musu kuma muna ƙara jinjina musu wallahi. Zama sun kawo kayan aiki gaskiya, wallahi sun kawo kayan aiki, kowa ya san sun kawo kayan aiki. Ko yau ma mutanen sun ta kasuwa normal sun ka dawo, kuma babu wani matsala. Kasuwan Dunguro normal sun ki shi da ko mutu ya ta hannun yana bisa abun nan.
In ji wannan mazaunin yankin na Tera, saɓanin kwanakin baya dakarun ƙasar sun mamaye ɗaukacin yankin na Tera suna farautar 'yan bindiga.
Cikin dajin Fone ko Tagyo zuwa Tartako zuwa Kokoro har Goruwa, wallahi tun cikin kasuwa abun sun kashe ma kowa bai san nan burkin ba. Sun yi occupy zone duka, ɗauka tun Tartako zuwa Foneko zuwa Goruwal zuwa Kokoro, duk sojawa ne. Muna jinjina musu tun wallahi wallahi alhamdulillah abun sun ka ƙone ma ba a san iyakansu ba. Wani sun kawo ma tun jiya an kawo su garin ga.
A ɗaya ɓangaren kuma dakarun ƙawancen ƙasashen Sahel ne AES suka yi wani gagarumin bugu kan ƙungiyar 'yan bindiga da ta ɗauki alhakin kai ƙazamin harin Samadugu na ƙasar Mali da ya sanadiyar rasa rayuka da dama. A cewar majiyoyin tsaro, an kai wani farmaki a yankin gaba-gaba tsakanin Mali da Burkina Faso, inda 'yan bindiga ke ƙoƙarin fakewa bayan sun kai hari. Dakarun na musamman na AES, waɗanda hedkwatar haɗin gwiwa ta ƙasashen ke tafiyar da ayyukansu, sun kai hare-hare ta sama da ta ƙasa da ya ba su damar kawar da 'yan bindiga aƙalla 20. Wannan aiki dai wata babbar nasara ce a yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin Sahel, wanda ke shaida ƙudurin da ƙasashen ƙungiyar ta AES suka yi na haɗa kai don kawo ƙarshen rashin tsaro da ya addabi yankin. Har ila yau martani ne ƙarara kuma tabbatacce ga hare-haren da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke ci gaba da kaiwa a yankin na Sahel.
Rahoton Cima'illa Isufu. To yau ce ranar masu buƙata ta musamman, kuma an keɓe ranar ne don wayar da kai game da sanin haƙƙi da goyon baya da kuma kula da lafiyar masu buƙata ta musamman. Kusan mutane sama da biliyan 1 ne suke fama da larurar buƙata ta musamman, wato kashi 16 kenan na al'ummar duniya. Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya, wato Northern Nigeria Disability Forum, ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta.
Babban abin da fi damun masu buƙata na musamman shine yadda ake raba mukamai ko ake ɗaukan aiki ko ake koya sana'o'i ba a sa su a ciki. Ga masu buƙata na musamman sun karatun babu aikin sun da suna bara. Sannan uwa uba, saboda rashin sanin darajar ɗan adam, a Najeriya ake kama mai buƙata na musamman, wai yana kasuwa ma za an kama mai buƙata na musamman a jiha shi inda bai dace ba. Wannan rana muna tuna da irin wannan cin zarafin masu buƙata na musamman da ake yi, muna kuma Allah wadar da irin wulaƙanta mutane masu buƙata na musamman da ake yi a Najeriya. Kuma muna son mu amfani da wannan dama mu kira ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake dubawa kuɗin da take warewa saboda masu buƙata na musamman, ina ma kuɗin yake zuwa.
Gwamnatin baya ta yi wani yunƙuri na ƙirƙirar doka da za ta jiɓanci lamuran kuna masu buƙata ta musamman. Shin wannan yunƙuri ya yi tasiri a gare ku?
Wannan doka wadda shi tsohon shugaban kasa ya yi, muna yaba mishi, domin abu ne wanda aka daɗe ana nema tun Lokacin mulkin soja, amma aiki da dokan shine abin da yake damun mu. Yanzu babban damuwa, abin da ya fi daga muna hankali, duk daga wannan ma'aikatar, amma idan ka je ma'aikatar ba sa iya ɗaukan ɗawainiyar masu buƙata na musamman. Da ma'aikatar suna ɗaukar ɗawainiyar masu buƙata na musamman, ba za ki ga masu buƙata na musamman suna yawa kan titi suna bara har kuma minista na Abuja ya zama yana kama su ba. Ana ware man ma'aikatar kuɗi, amma ana irin bisa zargi, ana irin kashe mu raba ne kawai da ma'aikatar da wani da ma'aikatar gwamnati. Abinda muke so, hukumar ICPC da hukumar EFCC zai su bincika wannan kuɗin da aka ci ana warewa tun daga zamanin shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, me ake da kuɗin, tun da har yau gashi nan ana kama mutane, gashi har yau masu buƙatar musamman ƙara yawaita suke. Hukuma ce ta ma'aikatar masu buƙata na musamman na ƙasa.
La'akari da wannan rana da kuma muhimmancinta, wanne kira za ku yi ga gwamnati?
To, na farko muna son gwamnati su gane cewa wannan masu buƙata na musamman ba su suka ɗora ma kansu wannan lalura ba, kuma ba da son ransu ya samu wannan lalura ta same shi ba. Gwamnati ta gane cewa kamar yadda yawan mu a Najeriya ya kai kusan mutum miliyan 33 shekaru na baya, amma a yanzu na san mun karu. Saboda haka su gane cewa muna da dama, muna da kuri'a da za mu iya canza duk wani abin da muke da buƙata. Sannan kuma kira ga su masu buƙata na musamman, lallai ne suka mu haɗa kanmu ko mu tunkari matsalar mu da gaske.
Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya, wato Northern Nigeria Disability Forum. Sai ƙasar Angola, inda shugaba Joe Biden ke tattauna batun tsaro da kasuwanci a fadar mulkin ƙasar da ke Luanda, babban birnin ƙasar. Wannan ce ziyararsa ta farko a Afirka a matsayinsa na shugaban Amurka. Sama da bayi miliyan 4 daga wannan yanki na Afirka aka aika Amurka a lokacin cinikin bayi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Shugaba Biden ya samu tarbo daga takwaransa na Angola Joao Lourenço a yayin da sojoji suka kaɗa taken Amurka. Daga bisani kuma Mr. Biden zai kai ziyara wani ɗakin adana kayayyakin tarihi na bayi. Fiye da bayi miliyan 4 ne dai aka tilastawa zuwa Amurka daga yankin na Afirka. Gwamnatin Amurka na goyon bayan shirin samar da jirgin ƙasa mai nisan kilomita 1,300 da zai haɗa wani tashar jirgin ruwa da yankunan da ake haƙar ma'adinai a Zambia da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakan zai taimaka wajen sauƙaƙe jigilar ma'adinai da ake buƙata domin yin sauyi daga amfani da makamashin da ke gurɓata yanayi. Ita ma China tana taimakawa wajen gina makamancin tashar jirgin ƙasan a yankin gabashin Afirka.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, idan kuka je shafinmu na intanet a bbchausa.com, labarinmu na kai tsaye na cewa sabon ƙudurin haraji ba zai talauta arewacin Najeriya ba, in ji shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Abdu a madadin Abdu Halilu da ya tsara shirin, sai Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti kai tsaye. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.